Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Misalin ƙarfe 12:30 na dare, motar ta ta faka a ƙofar gidan, ta dubi Jibrin ta kuma magantu. Ina ga Jibrin, ka je da motar tun daga shi dare yayi. In ya so mun haɗa makaranta gobe kawai sai na karɓa. Haka ya ce da ita. Ok, to ba damuwa. Sai ya karɓi kullum motar, ita kuma ta fito su kai ban kwana. Jibrin ya ja mota ya yi gaba abin shi. Sannan a hankali ta zuge jakarta, ta ɗauko mukulli da nufin buɗe gidan. Sai ta yi arba da sabuwar sakata, ta yi sororo. Wato abin da gai ɗin nan ya mata kenan. Oho, haka ta duba agogon hannunta, dare ya tsala, ta ja tsaki ta kuma ce, ikon Allah, to me abin yi kenan? Ni Salbas na ce, abin yi ai bai wuce ta ƙwanƙwasa ba don ta tabbata Abdullahi na ciki. Haka dai ta kuma jan tsaki, dan ma dai dare ne, da ba za ta tsaya ɓata lokacinta ba, da kawai wucewa gidansu za ta yi. To yanzu kuma idan ta je gida, me za ta ci wa mahaifinta a tsohon daren nan? Da har mai gidanta ya datse mata ƙofar gida. Hakan da ta hango ya sa ta jura bugun ƙofar da take yi, ta kuma buga ta da ƙarfin gaske, ta ƙara mai da hankali da doka ƙofar. Tsawon minti 15 tana abu ɗaya har ta soma gajiya, ta ja wayarta ta duba ko za ta ga lambar shi, sai dai babu, tuni ta goge ta. Nan dai shiru, ta ƙara bugun ƙofar da ƙarfin gaske. Can maƙocinsu mijin uwani ya buɗe gida ya fito ya ganta tsaye. A'a, lafiya dai? Sai ta ji kunyar faɗa mashi abin da ya kai ta tsayin daren. Ta soma in ina da cewa, wallahi kaga na zo na iske an rufe gidan. A'a, uwar gida, to ina kika je har aka rufe gidan haka kuma a irin wannan lokacin? Wallahi na je wata sabga ce. Oke, to bari in kira shi a waya, ko bacci yake yi, ina ga bacci ne ya kwashe shi. Sai ya koma cikin gidan ya ɗauko waya. Bugu ɗaya wayar Abdullahi ta shiga, ya kuma ɗaga da alamar bacci yake yi. Yawwa Abdullahi, da Allah ka buɗe, uwar gidanka tana bugawa a waje. Na san kana nan kana ta sharar bacci baka jiyo ta ba. Da Allah ta ka buɗe mata. Ayya, wallahi Malam Lawan, bana gida ni ma. Haba Abdullahi, zaka ce baka gida bayan da ido na ga shigarka bayan mun gama hira da kai a waje? Haka ne Malam Lawan, ina ciki, sai dai ina so ka duba agogo kaga ƙarfe nawa. Shin wace macen arziki ce za ta bar gidanta tun 8 na safe sai yanzu 1 saura na dare sannan za ta dawo? Ina so ka dubi gaskiya, ka dubi kuma Allah. Shin idan kai aka yi haka me za ka yi? Da ka ina roƙonka ka koma gida kai kwanciyarka. Aure ai ba tsiya bace ba, ba kuma auren 'yan iska ne ba. Gida dai nawa ne, to a yau ba za ta kwana a ciki ba, ta tafi gidansu. Ɗaf ya datsa wayar. Tabbas babu kyautuwa ga macen aure ta bar gidanta tun safe sai tsakiyar dare za ta dawo. Haka ya dube ta, kana ya ce, da Allah ki haƙuri uwar gida, ya ce ba zai buɗe miki ba, amma ke ma ai baki kyauta ba gaskiya. Wace sauga ce ba za a ido na ganin ido ba sai irin wannan lokacin? Sai ta yi shiru dan ai da kunya ta ce mishi daga wajen dinan abokin karatunta take. To idan babu damuwa ki shiga wurin uwani ki kwanta kafin gari ya waye. Ba don taso ba sai dan babu yadda za ta yi, saboda ko ba sa ga maciji ita da uwani, saboda suna gaisa da Sadiya har ma sukan ziyarci juna lokaci zuwa lokaci. Haka dai uwani ta dube ta sheƙeƙe, kana ta ce, ga kujera can three-seaters idan za ki iya da ita. Bata sake bi ta kanta ba, ta wuce uwar ɗaka ta bar ta anan. Takaici ko 10 da 20 Ga dai takaicin Abdullahi, ga wulaƙancin uwa ne, da ta san haka ne, da ba ta baiwa Jibrin motar ta ya tafi da ita ba, da ko a cikin motar ta kwana kafin gari ya waye. Bata iya bacci ba saboda baƙin ciki, a ganin ta faɗa ma ɓata baki ne. Ido biyu har aka yi kiran assalatu, Malam Lawal ya fita masallaci, a can suka haɗu da Abdullahi bayan an gama sallah. Lawal ya ɗora da bashi haƙuri da kuma saka ido akan Talatu.
A gaskiya Malam Lawal, haƙurina ya ƙare akan wannan yarinyar. Ni fa a bisa dole nake zaune da ita, saboda dai dan in bi umarnin mahaifiyata ne. Idan ka ce in haƙuri, iyayenta ba za su san halin da nake ciki ba, amma idan na mayar musu da ita, to za su farga da abin da ba su sani ba. Ban so ka bata wurin kwana ba, na so a ce ta koma wajen iyayenta a daren nan, kaga sai su tuhumi 'yarsu inda ta je har ta yo dare haka. Don haka dole ma iyayenta su san abin da ake ciki, don gaskiya ni ina cutuwa na kuma gaji. Eh to fa gaskiya ne, ni ma na yi mamaki a ce macen aure ta kai har ƙarfe 1 na dare a waje, amma dai ka yi haƙuri, haƙurin nan shi zai ƙara baka ƙarfin gwiwar cin nasara a rayuwarka, domin haƙuri darajojin shi yawa gare su. Duk wanda kaga ya ci ribar rayuwa, to wallahi haƙuri ya riƙe. Haka ma da kaga mutum ya samu kanshi a cikin matsala, to rashin haƙuri ne ya ja mashi. Amma dai tabbas sai an zauna ko za a ga daidai. To Allah dai ya kyauta.
Da haka suka yi sallama, yana ban ɗaki yana wan ya ji shigowarta, ya fito ya shirinsa tsaf, ya kwaso mukullan shi, ya ɗago labulen ɗakin ya ganta a kan gado, ga alama bashin baccinta take biya.
Idan har dai babu gadonki a cikin gidan nan, to ina so ki zo ki shige, dan ina son in datsa gidana.
Maganar ta shige ta matuƙa tamkar saukar mashi a ƙahon zuciya.
Babban magana, kai na hawa wani gida gare ka? Na a zo a gani, kake wani min gori a kan shi, in ba da kaddara ma, ina Talata diyar mai atamfa ta zauna a wannan gidan naka mai kama da kushewa? Ka manta gidanmu da irin daular da ke shimfiɗa cikin shi? To idan har kai namijin ƙwarai ne, ka rubuto min takardar saki uku, ka danƙa min a hannuna. Ba zan ƙara minti 5 a gidanka ba, in bar da ma kai butul ne da ke manta alkhairi, har ni za ka yi wa gori?
Eh?
Ka manta ma yadda na same ka a cikin tsiya da talauci? Sai yanzu da ka samu kanka shine zaka sauke kwandon tsiyarka a kaina ko? To rubuto min ka bani a rubuce, kaga in ban maka gidan nan ba. Aure aikin san da cewa ba so nake ba, an haɗa ni Allah da Annabi kafin na karɓe ki. To a yanzu kuma na ce ki je ba na yi, sai ki je. Duk tsiyar da yake faɗa kuma ban taɓa ganin tsiyar da ta kama da irin tsiyar da na auro ki da ita ba. Da haka rabuwa da ke shine rabuwa da tsiya, jahila da ke mai riƙon wani Allah. In ba da jahilci yaushe ke har zaki zamo sanadin arziki na? Da dai tsiya kika ce ki min sanadi, to da zan iya yarda, amma arziki na Allah ne. Babu uban da ya isa yi wa wani face shi da kanshi Allah. Da haka zo ki shige tun muna shaida juna, idan ku ba haka ba zaki da zama sani na a rayuwarki.
Ganin yadda yake zaro ido ya sa ta haɗiye kwazazzaban da take ɗauka a cikin zuciyarta, ta saba jaka ta fice tana mai da numfashi tamkar wacce ta yi gudun tsere.
Allah ya isa, kin tafi kenan har abada.
Bata dai tanka ba ta bar gidan, ya datsa gidan ya yi tafiyar shi kasuwa. Wannan kenan.
To Allah ya baka nasara, wani irin mataki ka ɗauka wurin gano yarinyar nan Mansuruwa da ta gudu da Gimbiya Yasmin?
Daga haka mai martaba ya ce,
To har yanzu dai ina cikin shirin yadda za a bullo wa lamarin. Cigari, tun da abin nan ya faru, ba na bacci. Ga uwar yarinyar nan ita ma kullum kuka, na rasa yadda zan yi, na rasa da me zan kwatanta ɓatan Yasmin. Zuciyata ta kasa zama wuri ɗaya. Waye ya aikata min wannan aikin? Me hakan yake nufi? A da can an jarabe ni da rashin samun ɗiya, sai gashi dare ɗaya Allah ya bani an kuma jarabta ta da ɗaukewa. Me yiwa kuma akwai abin da Ubangiji yake nufi da hakan? Ito haka ne gaskiya, Allah ya taimake ka, amma abin da ya fi a yi istihara a ga halin da Gimbiya take ciki. Ko ya kake gani? Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Haka ne Cigari. Tun ranar da abin da ya faru, na soma istihara, na kuma sa malamai kamar uku, duk abu ɗaya muka gani, wato yarinya tana cikin ƙoshiyar lafiya, babu abin da ya same ta, sai dai ta yi nesa da mu. To shine ma na rasa ta inda zan soma, ban san me yasa Mansura ta gudu da Yasmin ba.
Sai Cigari ya shiru kafin ya ɗora da cewa,
Ni ko ina da tambaya, Allah ya baka nasara. Wace ce wannan Mansurar? To ai Mansura wata baiwa ce mai wa Abida hidima. Ina zaton dai ko an haɗa baki da ita ne an ɗauke Yasmin ɗin. To tabbas Allah ya baka nasara, komai zai iya faruwa idan aka yi duba da ‘'yan uwanka da basu so aka baka sarautar nan ba, har suka yi ta shan alwashi a kanka ko? Ni dama ko da a ce wai an nemi Yasmin sama da ƙasa ba a gani ba, zuciyata tana sanar da ni duk da dai zato zunubi ko da ya kasance gaskiya. Kar ka manta, Siyaya Tajo sun ƙwallace ka, Akan wasiyar da marigayen sarki ya bari akan kai ne magajin shi ba Tajo ba, saboda shi Tajo ba na tsatsi ba ne ba a wancan lokacin. Kana ga za su manta ko su ƙyale ka? Ai da lauje a cikin naɗi, sai dai a tashi tsaye da addu'a, tunda ma har Allah ya sa ba a cutar da ita ba, inda rabo sai kaga Ubangiji ya ƙaddari dawowarta.
Daga haka Sarki Abdulrahman ya ce wa Cigari,
Haka ne maganarka, sai dai ni har ga Allah ba na zargin kowa da ɗaukar Yasmin, wanda na fi zargi ita ce Mansura, domin ko ita ce kaɗai tafi dacewa ta amsa tambayoyin da kowa ke sanyi. Don haka na bar wa Allah, idan da rabon Yasmin za ta dawo gare mu, to Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi, idan ko babu rabon ganawa, Allah ya haɗa mu a Darussalam.
Ai insha Allah da rabon ganawa, Allah ya baka nasara. A cewar Cigari, wannan kenan. Ta ɗan ji daɗi kaɗan akan abin da sarki ya faɗa mata game da istiharar da ya yi. Ni ko da za ka yi da Allah ya taimake ka, sai in ce mai zai hana a saka cigiyar Mansura a duk wata kafa ta duniya don a sani, in ya so sai a saka kuɗi masu yawa ga duk wanda ya gano ta. Ina ga idan aka yi haka, mai yiwa ko don kwaɗayin ladar da za a ba da zai sa mutane su himmatu wajen neman Mansura. Ko yaya ka gani?
Tabbas kin kawo shawara, Abida, sai dai ina so ki soma bincikar bayan da ke tare da Mansura, mai yiwuwa su san inda Mansura take. In ya so sai ki samu hotunanta a baza a gidajen talabijin da kafafen sada zumunta na social media. Ina ga hakan zai taimaka ƙwarai da gaske.
Da haka suka yanke shawara. Washe gari Abida ta tara barorinta kaf, musamman ma na duka sashe hudun na gidan, musamman na duka sashen huɗu na gidan, sashen Kilishi da na Falmata da na Alawiya. A wurin ku ta tambaye su ko akwai wanda ya san tushe da asalin Mansura. Kaf ɗin matan sarki ma ba a bar su a baya ba, sun fito don su ji inda zancen zai faɗi. Haka Abida ta dube su ta ga duk sun zubo mata ido. Kun san abin da ya sa na tara ku? Haɗa baki suka yi wurin cewa, a a Allah ya baki nasara. Na kira ku don in tambaye ku kuma yi muku wani albishir. Da farko ina son in san wace ce ƙawar Mansura wacce suka shaƙu sosai a cikin ku. Gaba ɗaya suka ce, Kulwa, kulwa ce, kulwa ce, ita ce ƙawar Mansura ƙudda ƙutuma. To ina son Kulwa ta fito, ina son yi mata tambayoyi. Sai Kulwa ta fito jikinta na ɓari ta durƙushe a gaban Abida. Abida ku ta ci gaba. Ina so a cikin ku wanda ya san garin su Mansura, ko ya san inda za a same ta yanzu, to ya faɗa min ko ya min jagora, da akwai lada mai tsoka ga wanda ya kama rahoton inda Mansura take. Atika ce ta ɗago hannu da cewa, Allah ya ƙara tsawon rai da lafiya, ina da magana. Sai Abida ta ce, faɗi maganarki. Atika ce ta maza ta taso kusa da Kulwa ta durƙushe. Allah ya baki nasara, zai yi wahala a samu wanda ya san asalin garin su Mansura. Abin da ya sa na ce a haka shine, Mansura a nan gidan aka haife ta. Kusan ma zan iya cewa gadon bauta ta yi, domin ko mahaifiyarta baiwa ce har ta mutu, amma tun da ga ƙawarta Kulwa nan, me yiwa ta iya sanin wani abu a game da ita. Sai Abida ta tar numfashin Atika. Ina son ku sani, na yi alƙawarin kuɗi masu yawa ga duk wanda ya samo min labarin inda Mansura take. Zan kuma ‘'yan tashi, ya tashi daga bawa ya koma ɗa. Jaririya ce ta ɗaga hannu. Ranki ya daɗe, bari ɗauko jakan Mansura, mai yiwa a samu wani abu da zai haska wani abu da zai nuna ainihin inda za a same ta. Yawwa, maza je ki ɗauko. Da gudu jaririya ta nufi ɗakinsa ta ɗauko jakar Mansura aka zazzage, sai dai babu ta shaida ko alama da za ta hasko wani abu a kan Mansura. Abu ɗaya aka samu shine hoto. Abida ta karɓi hoton ta ce da sauran barorin su je abinsu, ta dubi Kulwa ta ce ta same ta bayan sallar Maghrib. Tana shirin juyawa ne ta jiyo murya Falmata. Ruwa zai ƙare wa ɗan kada. Da za ki yarda sai in ce kar ki wahalar da kanki, babu yadda za a yi iya gano Mansura a yanzu, saboda ko ni na tabbata ta yi nisan kiwo. Abu ɗaya zai fi dacewa da ki shine ki hanzarin sake yin ciki ki haihu, amma maganar Mansura da yarki ki bar ta kawai. Wannan ai shine mafitarki, dan an fi ki ƙarfi kuma an shiga gabanki fintin kau an miki shi. Domin kuwa an riga an miki nisa, na gaba ya gaba na baya sai tsintar hula, ke hulan ma ba zai ganta ba. Ina ɗiyan dukawa ina sarauta, ai gara gara ma na Malam Bafade masu ja da green kore, duk da dai kanwar ja ce, bayi ne da aikin bauta. Kin ga saurara, lokaci na zuwa wallahi, dan yanzu ba ta taku nake wa baiwar Allah, duk da na ga kin buɗe makaman aiki a kaina da 'yata, to da sani zan nuna miki bambancin wuƙa da takobi. Ina ruwan ihu bayan hari, ai har abada. To bari an gaya miki, wallahi sai gani kuma sai hange daga nesa, dan ni Falmata ba tsaraki bace ba. Tamkar da ka san har abada Bafade ba zai samu sarki ba, ke ma ki sa a ranki, yarki ba za ta taɓa dawowa ba. Kuma Baduku ba zai taɓa zama mai arziki ba, sai dai ya mutu da tsiyar shi. To haka na sha gabanki, duk wacce na shiga gabanta wallahi sai dai a mutu da takaici na, kuma bakin ciki na yau mutum jagoranci zuwa ga lahirarsa. Ikon Allah, to Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Alawiya ce da wannan magana, da yake ita ma ta fahimci an zabga mata magana, ita ko Abida yatsu bi ta kaɗa suka ba da wani sauti ɗat. Ta yi shigewarta sashinta, yayin da Alawiya ma ta bar wurin. Kilishi ta dubi Falmata, anya ku babu lauje cikin naɗi? Haba Falmata. To yaya, ai sai an buɗe naɗin kafin a tantance. Ina zargin fa da akwai wani abu daga gare ki Falmata, saboda kalamanki sukan yi nuni da kamar kin san komai akan lamarin nan. Ikon Allah, babban magana. Ni kuma yaya, amma ko idan kika zarge ni yaya, baki ban adalci ba. Ko ban zarge ki ba, ke da kanki ya ci a ce kin zargi kanki, saboda kalamanki sun nuna hakan. A'a a'a yaya, ni fa ban iya ɓoye abin da ke cikin raina ba. Shi yasa za a ga tsewata. Ina kuma akan bakana. Bana fata a ga wannan yar Allah ya ƙara nisan zango. An daɗe ba a zarge ni ba. In ma cewa ake ni ake tuhuma, duk zan amsa. Zan ɗauri ne a garin nan? Ki tuna fa, ubana sarki ne, me kuma zaman kanshi. Da haka wanda duk zai zarge ni, wallahi sai dai ya zarge ni. Iyaka dai a yi zargin, babu abin da za a iya yi bayan haka. To, Allah ya kyauta. A cewar Kilishi, uwar gida ga Sarki Abdulrahman. Da haka suka wuce sashensu, Abida ku a can sashen nata ta dubi Kuluwa da cewa, menene sunanki ma? Sunana Kuluwa. Ta faɗa cikin rawan murya. Yawa Kuluwa, ai kin ji abin da na faɗa ɗazu ko? Eh ranki ya daɗe. Yawa ina so ki sanar da ni abin da kika sani akan Mansura. Shin ta taɓa faɗa miki wani abu da ya shafe ta ko na rayuwarta? Aikin da ji zan ba da kuɗi masu tsoka da kuma ‘yantarwa mai yawa. Daga yau Kulwa kin daina aikin bauta. Inda kika faɗa min gaskiyar abin da na tambaye ki. Insha Allah zan faɗa miki iyakar abin da na sani akan Mansura, duk da dai ba komai na sani akan ta ba. To ina jin ki Kulwa. Mansura ta sanar da ni asalin tushen su mai suna yankin Bakar Gada. A yadda ta faɗa min ita ma mahaifiyarta ce ta faɗa mata haka, ba wai don ta sani ba. Ta kuma faɗa min cewa mahaifiyarta ta mutu da buri wanda Allah bai nufa ba ta cika shi. Amma ita ɗin ta yi wa mahaifiyarta alkawari na cika mata wannan burin wanda na sha fama da ita ta faɗa min, amma ta ƙi faɗa mani. Abu ɗaya ne ta faɗa min shine duk daren daɗewa za ta je Bakar Gada ta kuma cika burin mahaifiyarta. Kin ji abin da kurma na sani game da Mansura. Allah ya baki nasara. Wallahi baya haka ban san komai a kanta ba. Haka Abida ta yi shiru cikin tunani da rabewa. Lamarin ya zo a jirkice. Me hakan ke nufi? Me Mansura take nufi? Dan za ta ɗauko fansar cika burin mahaifiyarta, me zai sa ta gudar mata da ‘ya? Wani amfani Yasmin ɗin za ta yi mata a tafiyar da ta yi da ita? Haka ta dubi Kulwa kana ta ce, a ina wannan gari mai suna Bakar Gada take? Wallahi ban san garin ba, na ji dai ana faɗan shi ne kawai. To shikenan Kulwa, ki je abinki, zan neme ki idan hakan ta kama. Kulwa ta mata ban kwana ta bar sashen Abida ta sanar da mai martaba abin da ya faru tsakaninta da Kulwa.
Bakar Gada?
Ya tambaye ta cikin tantancewa. Eh haka dai ta faɗa mini.
Sosai ma kuwa, na san garin Bakar Gada, da haka a yau zan tada mutane da za su yi min aikin neman Mansura a garin Bakar Gada. Ba na hoton Mansurar wanda za a ba da a gidan talabijin na garin Bakar Gadar da lada mai tsoka daga duk wanda ya kawo ta, ko labarin inda za a same ta.
Haka ta ɗauko hoton ta bashi. Kwana 2 a tsakani aka yi mutane 20 shiri zuwa birnin Bakar Gada. Abdullahi Salbas nake muku fatan ku sauka lafiya da dacewa da samo Mansura hadda maɗiyar Sarki Abdurrahman wato Gimbiya Yasmin. Ku biyo ni. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.